Ta kai ƙarar shahararren mai shirya fina-finai kuma darakta cewar ya yunƙurin yi mata fyaɗe.
Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke facing ba kenan a industry. Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da suke fama ake fama da su ba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wata wuta da ta kunnu a tsakanin 'yan wasan Hausa ta tono wasu maganganu waɗanda muka ga ya dace a ce mun faɗakar a kai. A jiya a cikin Alfurkan mun tattauna game da wasu muhimman abubuwa da suka ja hankali waɗanda suka faru a jiya. Daga cikinsu mun ambaci wata tsohuwa daga cikin waɗanda suke yin fina-finan Hausa wacce ta labarta cewa a zantawar da BBC ce da ita ba a bata kuɗin da suka kai 30,000, 50,000 tun da take fim, bai wuce a bata 2,000, 3,000, 5,000 ba. Wannan magana ta haifar da kace na ce a social media. Tun jiya muna ta gani rahotanni suna yawo, 'yan masana'antar Kannywood suna fitowa, wannan ya karyata wannan, wannan ya yi kaza. Bayan wasu daga cikinsu sun fito sun yi magana, sai wannan bawan Allah mai suna Naziru Sarkin Waƙa ya fito yana mai karyata su, yana mai cewa su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Sannan ya bayyana cewa wannan abu na ba da kuɗi 'yan kaɗan ga matan da suke irin waɗannan fina-finai, musamman tsofaffi, sanannen abu ne da kowa ya san haka ne. A ƙarshe ya rufe da wata magana wacce ta ja hankalina, kuma ta dalilin haka ne yasa na yi magana, shine abin da ya ambata a ƙarshen zancensa, irin abin da mutane suke raɗe-raɗe a gari cewa idan mace za ta shiga fim, da yawa wasu daga cikin shugabannin shirya fim ɗin sukan nemi su wani abu da ita kafin wato ko a shigar da ita wannan fim. Bari in sanya muku jawabinsa ku saurara, daga bisani za mu kawo wasu maganganu da suke ƙarfafar abin da muka ambata.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Wato a yi haƙuri, kaman shi ba ɓacin rai ba ɓacin rai haka nake. Wannan magana ta Ladini yanzu nan nake haɗu da ita a social media. Gaskiyan magana, gaskiyan magana, gaskiyan magana, yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu, babu. Yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Ali Nuhu da Falalu Ɗorayi, dan Allah dan Annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba. Su tashi aiki a ɗau 2,000, 1,000 ko a ce musu za a kira su. Habba, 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 itaqillah. Mu ji tsoron Allah man, kun san ana yi. Matan nan ku ƙirga, yanzu barin fara daga kan Falalu Ɗorayi. Matan nan a ƙirga fim nawa ta yi a industry. Falalu, matan nan ta yi fim ya fi nawa? Fim nawa ne ka sa ta har za ka yi against maganar ta don ta ce 2,000, dubu da ake bata? Ai a ta yi fim ya kai amma 20, to ya kamata a ce sai fim 18 an biya ta wannan kuɗin, shine in ta yi magana ba ta daidai ba. Amma fim ɗin in ta yi 20, Falalu, fim nawa aka sata? Darakta, mi magana gaskiya mana. Mu da ku mun san akwai yaran nan za ka zo ka sa mutum a sai producer ya kuma dinka cutar mutane, ba ma ƙoƙari mu biya su da kanmu. Mun san da wannan. Ko kuma a'a, shi Ali Nuhu fim nawa ya sata, nawa ne ya bata 40,000? Mun sani ba ƙarya ba ne ba. Recently an yi wannan, na kira mutane su shooting. Yaran tsofaffi ne, na kira su suka zo suka shooting. Ina tambaya nawa ake biyan su, aka ce 2,000. Na kira wata ta yi shooting ta gama, an ɗau kuɗi za a bata, ana bata kuɗin na kamar ta sujjada, na ce nawa ake biyan su? Da bakin ta ce gashi gashi, kuma na bincika na ga hakan ne. Haba, mun san wannan maganan man, ku bar tsohuwa ta zauna lafiya. Wannan da gaske ne, ba ita kaɗai ba ce ba, ba kuma ma tsofaffi kawai ake ba. Duk wanda za a sa a fim in dai zai fito a sun ɗaya biyu ne uku, sai dai a bashi irin wa'annan kuɗin 2,000, 3,000. Ba shi isa harkar take ta yin ƙasa ba. Kawai in muna da niyyar ku gyara, ku fito ku gyara.
In kun kawo actor, ku biya shi da kanku in kuna da nan kyakkyawan niyya. Amma mu yi magana gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya, kuma kun san da wannan. To me abin wata magana a nan? Yanzu wannan tsohuwar da aka sa ta gaba ake ta wannan maganar, so kuke hankalinta ya tashi, wani abu ya zo same ta na ciwo daban? Na rantse da Allah da ya halicce ni, ni na rantse, in kuma wani ya isa shi ya fito ya rantse ya ce ba haka ake wannan zaluncin ba. Wallahi tallahi haka ake. 2,000, wani ma tura shi za a yi a ce za a yi man waya. Wasu kuma sai an biya, sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke facing ba kenan a industry? Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da suke fama.
To, wannan gaba ɗin, ko ki ba da kuɗi ko ki ba da kanki, ba shine abin da ake fama da shi a industry ɗin ba. Gaba ce muhimmiya da za mu yi magana a kanta a ƙarshe, domin ya maimaita ta a ƙarshe. To, kafin mu zo kanta, jawabin da ya akan yadda suke su abokan aikinsu suke ha'intar, wato za mu iya cewa kamar waɗanda suke sana'a tare da su, wannan ba wai a iya fim ba ne. Ɗan arewacin Najeriya, wannan matsala ɗin ta rashin amana da zaluntar a hau mai ƙaramin ƙarfi a hau kafaɗarsa a samu kuɗi da shi kuma a bashi kuɗi da ‘yan kaɗan, wannan a ko'ina ɗabi'ar mutanen mu ce. Wallahi ina faɗin wannan don mu san lalacewar da mutanen mu suka yi. Hatta makarantu idan ka je private schools, abin da suke yi kenan. Idan haka ya faru a makarantun private schools na boko, duk ba abin mamaki ba ne, amma hatta makarantun islamiyya haka zaka ga an zo an sa malamai sun sha wuya, sun haɗa miliyoyin kuɗi a tam, amma ko mu ce eh a tam, amma kuma abin da ake ba su albashin bai taka ya karya ba. Akwai makarantun da har a yanzu suke biyan malaman makaranta kuɗin da bai wuce naira 7,000, 8,000 ba. Wani a bashi 10,000, inda suke ba da 15,000 su ne masu bayarwa da yawa. Wani ita ce matsalar. Wannan kuma makarantun islamiyya ɗin akwai waɗanda manya ne, sun yi ƙarfi, suna samun miliyoyin kuɗi, sun gina manyan gidaje, suna hawa motoci masu tsada. Amma kuma malaman da ake hawa kafaɗa su a samu kuɗin, waɗanda su ake farautar kuɗin da su wajen karantar da yara, bayan tsangwama da wahala da suke gani, iya ɗan abin da za a ba su kenan. Kai kana ganin shugabannin makarantar, mai makarantar da 'ya'yansa ka gansu bulbul, za ka ga malaman makarantar kuma ajajjeme, duk sun bushe sun kanjame, hankalinsu duk a tashe, kai ka san zaluntar su ake yi. To wannan na haska mana ne don mu san matsalar Bahaushe. Haka duk inda ka je, ko ina za ka je, za ka tarar iyayen gida suna zaluntar yaransu irin wannan. Wannan matsalar malam Bahaushe ce. Yanzu Turawa in an yi magana sai a yi ta tsinewa Yahudawa, a yi ta zagin su. To waɗannan Turawan da kuke gani, da su da Larabawa, ban ga adalin mutum wanda za ka yi wa aiki ba zai zalunce ka ba irinsu. Abubuwa ne kake mu'amala da Turawa a yanzu. Abu ne da na tabbata yanzu ku ɗauko abubuwan na social media wanda ake mutum yake yi a biya shi. Za mu ga cewa ba a zaluntar mutum kwabo ɗaya. Kwabo ɗaya naka baka san me ka samu ba. Kai da kanka baka san me ka samu ba. Amma kuma za ka ga komai an ƙididdige dandanan, an lissafo, an watso ma ga abin da ka samu. Waɗanda fa suke wannan ba wai musulmai ba ne, ba za su zalunce ka kwabo ba. Duk abin da haƙƙinka ne, ka san da shi ko baka san da shi ba, sai ga an tura maka. Duk wanda yake mu'amala da fararen fatan nan, Turawa ne ko Larabawa ne, ya san haka ne. Masu zuwa Saudiya aiki su sun san haka Larabawa suke musu, in dai sun yi aiki haka suke lale kuɗin su su ba su, ba kumbiya kumbiya, ba zalunci, ba kyashi. Amma malam Bahaushe duba zai in ya baka kaza kai arziki. Haka malam Bahaushe yake. Muƙaddara cewa Bahaushe yana da wata ma'aikata, yana da mutum 10, mutum 10 nan suna iya samar masa da kuɗin da sun kai naira miliyan 1. To wallahi a miliyan 1 nan sai ya riƙa ƙyashin ya riƙa ba su 20,000 20,000. Ina tabbatar maka da wannan. To wannan shine matsalar mutanenmu. Shi yasa har abada ba abin da za a yi a nan ya ci gaba. Babu abin da za a yi a ce wai 'yan arewacin Najeriya ne za su yi kuma kaga abin ya ci gaba. Matuƙar ba mu gyara halayenmu ba. Hatta 'yan kudu da yawa zaka tarar ba haka suke mu'amala ba. Abin takaici, abin ban haushi, sayayya zaka sai ka je shagon musulmi ka taya, ya gaya ma kuɗin da ba haka suke ba, ya ƙara maka. Sai ka je shagon ƙabila bai rabe ba musulmi ba, ko Ibo ba musulmi ba. In musulmi ne ka yi tunanin addini ne yasa, to amma ba ma musulmi ba ne, amma ba zai cuce ka ba. Amma nan Bahaushe mai amsa sunan musulunci sai zalunce ka. To Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan halin mutanenmu ne, Allah Ubangiji ya kintsa ya kuma kiyaye.
Amma gabar da ya magana akai, wacce ita ce dalilin da yasa na ce zan faɗakar akai, shine cewar wata macen za a ce sai ta ba da kanta sannan za a saka ta a cikin fim. Gaba ce mai muhimmanci. Bari mu ci gaba da jin zancensa, sannan kuma mu faɗi abin da muka ce ƙarin bayani ne akan wannan abin.
Ake fama da su ba. Haba, me wannan ma magana ta faɗa ana bata 2,000? Wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake ƙin Allah. A'a, wasu ne ake wakiltawa su zo a producers su yi haka, na yadda, ko wasu ne suke cin kuɗin wasu, na yadda, ku ku ce ba ku ba ne. Amma magana in dai wannan maganan matan ne, 2,000 aka bata ko 5,000 ake ba wannan magana, to nawa ne in ka ba su 5,000, 10,000, ka ba su mugun kuɗi fa ma kenan a industry. Ba dai kawai ibtila'i ba ne Allah ya sa ma san harkar kawai ka yi haka, wasu suke aikin fa. Da Allah mu yi abin da ya kamata, mu yi abin da ya kamata, ku ƙyale tsohuwar nan ta zauna lafiya. Maganan nan gaske ne, haka take. Abin da ya kamata ku yi, ku yi ƙoƙari ku gyara, ku miƙa saƙon da za ku ba mutum tsakaninku da shi, kuma kuma ku yi da gaske. Ko da in kun ga ba ku da kuɗi, kada a ɗauko fim, a bari sai ana da kuɗi a ɗauko shi. Amma na rantse da Allah ana biyan su haka. Kuma wani a cikin ku da kuka shiga kuka yi magana, ku kuma ɗaya ya fito ya ce ya rantse da Allah ba a biyan su haka. Muna magana da su, duk da ku ga ba ma cikin yan fim ko ba ma cikin fim ko da yaushe, amma matsalolin da yawansu muna ji. Kana zaune in ka kalli wani actor ma ya ƙirga ma matsalolin, sai ka rasa to wannan duk lokacin da yake aikin me yake faruwa. Muna sani dukka wayanda suke kiran kansu manya a masana'antar nan, ba lissafin yadda 'yan masana'antar za su ci gaba gare su ba, lissafi ne na suya za a yi stardom ɗinsu ya ƙaru.
To kaga wannan gaba ɗin ita ma gaba ce muhimmiya. Haka lamarin mutanen mu yake. Kaga ba sa tunanin wato masu tasowa su ci gaba, ya za a yi in gina kaina, shi yasa ba ma ci gaba. Yanzu 'yan kudu za ka tarar da duk abin da suka san cewa al'ummar su za su ci gaba, suna gina su da kuɗin su ma, ba wai kuɗin da wannan mutumin ya nema ba. Mu nan kai za ka yi wahala, haƙƙinka ne ba za a baka ba. Su kuma can za ka ga ba ma haƙƙinka ba ne, a'a, saboda ana sa ran nan gaba za ka wakilci wasu manya a tafiyar. Wataran sun mutu, wataran sun tsufa, ko wani yanayi na rayuwa, uzurin rayuwa sa sun bar wannan abin da kake yi tare da su. To za a yi ta ƙarfafa ma gwiwa wajen ɗaukar nauyin rayuwarka, nauyin karatunka, a baka gudunmawa har sai ka zama wani abu a rayuwa. To amma mu ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Duk yanda za a daƙilar da kai a samu kuɗi da kai shi ake yi. To shi yasa za ka ga zai wuya ka ga an yi mu'amala ta yaro da ubangida a mutanen mu ba kaga an wanye lafiya. Za ga an ƙare da zargi da zage-zage, an koma maƙiya. Wani lokacin ma kaga an koma jifa da sihiri saboda baƙin ciki da ƙyashi da Allah ya jarraba al'umma mu da shi. Allah ya kyauta.
In darakta ne tunani yake me zai kawo, in producer ne tunani yake me zai kawo ya siyar, in actor ne tunani yake ya zai yi gaba, in mawaƙi ne tunani yake me zai yi sabo. Amma da Allah ku ƙyale matan nan, dan Allah wannan maganar da matan nan ta faɗa da gaske ne, kuma faɗarta ba laifi ta ba, laifinmu ne ku da ba ku zauna kun gyara ba. Ni na san ba ni da wannan alaƙa ta in ɗau kuɗi in ba ɗan fimfo, amma alhamdulillah babu wani zagaye da za a yi ni dai in samu wani surutu makamancin wannan abu. Amma magana biyu haka take, a ɗau 2,000 a ba mutum a ce masa je ka za a turo ba a turo ba, ko kuma mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Allah ya kiyaye, Ubangiji ya kare mu da addinin mu baki ɗaya, ya kare mana zuri'a. Mun gode.
To magana ta gaskiya, wannan magana da shi sarkin waƙa ya faɗa magana ce da la mahalata laha, magana ce ta gaskiya. Magana ce da bata taƙaita a iyakan ita kanta masana'antar me suke cewa Kannywood ba. Matsala ce da ta shafi dukkan masana'antun fina-finai irin waɗannan. Zan kawo misali da manyan masana'antoci guda biyu, duba da kasancewar su ne masana'antun da su 'yan Kannywood suka fi koyi da su. Na farko su ne 'yan masana'antar Nollywood, wato na kudancin Najeriya. Na biyu 'yan Bollywood na ƙasar India.
Idan muka ɗauko a Nollywood, za mu samu akwai rahotanni da aka yada da yawa yanda su 'yan fim ɗin mata da kansu suke fitowa su ba da labarin cewa wasu daraktoci sun nemi su lalata da su kafin su saka su a fim. Idan muka duba, akwai wata jarida mai suna All News, jarida ce ta yanar gizo, shekara ɗaya da ta gabata ta yada wata hira da ta yi da wata wato ko 'yar wasan fina-finan kudancin Najeriya wacce take ba da labarin yanda wato ko daraktoci suke lalata da 'yan mata kafin su saka su a fim. Ga taken hirar nan ku karanta: "Nollywood actress talks sleeping with directors for roles." Wato 'yar fim ɗin Nollywood tana magana akan cewa daraktoci suna neman suna yin zina da mata masu fim kafin su saka su a cikin wannan masana'anta. Haka kuma ma idan muka duba wata jarida mai suna PM News, PM News ita ma ta ba da labarin wata 'yar fim mai suna Oyebade, ita ma 'yar fim ɗin kudancin Najeriya ce. Ita ma kai tsaye cewa ta, "When I got into Nollywood, everybody wanted to sleep with me," actress Oyebade. Take cewa lokacin da naje zan shiga Nollywood, kowa so yake lalata da ni. Kowa so yake lalata da ni. A ƙasa take cewa suke cewa Oyebade stated that the problem of sex for role was not the fault of the men, but the woman in the most cases. Take cewa wato matsalar yin zina da mata don a saka su a cikin fim ba kuskuren mazan ba ne, kuskuren matan ne a mafi yawan lamuran da ke faruwa. To ka gani, idan ka bibiya a wannan shafin za ka ga cikakken bayani game da wannan batu. Idan muka sake koma zuwa ga Bollywood, za mu ga cewa akwai wani shafi mai suna Starbiz, ita ma jaridar yanar gizo ce, inda suka ruwaito cewa 10 Bollywood actresses who slept with directors for roles. Wato aktawan Bollywood guda 10 waɗanda suka yi zina, daraktoci suka yi zina da su don su saka su a cikin fina-finai. Suke cewa these are the Bollywood actresses who are rumored to have slept with directors, and the truth behind some of these cases still remains a mystery to the netizen. Wato waɗannan wasu mata ne 'yan fim waɗanda ake yaɗa jita-jita cewa daraktoci sun yi zina da su, kuma gaskiyar abin da ake yaɗawa ɗin ya fara faru. Ko kuma mu ce ɓoyayyen abin mamakin da 'yan social media ke yaɗawa game da 'yan fina-finai gashi yana faruwa. To a nan gurin ne suka kawo wato ɗaya bayan ɗaya kowace ga wanda ga ta ga kuma hoton daraktan da ya zina da ita. Bari mu ba da misali da ɗaya tal daga cikinsu. Idan muka duba ƙasa muka tafi kan lamba ta uku, ita ce mace mai suna Preeti Jain. Suke cewa in 2004 Mumbai held model. A shekara ta 2004 ne Mumbai ta ɗauki ɗumi, wato aka waye gari da kace na ce. Saboda me? Preeti Jain once filed a rape case against the famous filmmaker and director Madha Banker. Suke cewa saboda kwatsam an waye gari Preeti Jain ta kai ƙarar shahararren mai shirya fina-finai kuma darakta Madha Banker cewar ya yunƙurin yi mata fyaɗe. As to what Preeti Jain said, kamar yadda Preeti Jain ta faɗa, she had to sleep with him to receive a big part. Wato ya ce dole sai ta yadda ya yi zina da ita kafin ya bata wani role babba, ya bata ta fito a matsayin wata babba, wato babbar actor a cikin wannan fim ɗin. And Madha Banker later denied her claims. Amma kuma da ƙarshe shi ya fito ya ƙaryata abin da ta faɗa. To bayan wannan sai wannan jarida take cewa like Preeti Jain, many Bollywood actresses who had sex with directors are forced to do so. It is some kind of rape to them. Kamar dai ita kanta Preeti Jain, kamar Preeti Jain ɗin dai, mafi yawan 'yan Bollywood, matan da ke cikin masana'antar Bollywood waɗanda daraktoci suka yi lalata da su, tirsasa musu akai. Kaga wannan kamar wani fyaɗe ne aka yi musu, kamar wani fyaɗe ne a wajen su, ma'ana ba a san ransu ba ne. Abin da suke nunawa, da yawa daga cikin matan Bollywood da ake zina da su ba wai a san ransu ba ne, ana tirsasa musu ne domin ana garkuwa ne da buƙatar su wajen a yi lalata da su. Sai suka ce to kaga wannan kamar fyaɗe ne su a wajen su, domin ba duk da yadda su aka yi, amma dai kamar fyaɗe ne tunda an yi garkuwa ne da wani abu da suke nema. Wato daidai yake da abin da 'yan garkuwa suke, za su iya kama wani naka su ce to ba za su sake shi ba sai ka ba su kuɗi. To akasin haka da za su ce ba za mu saki mijinki ba sai kin zo an yi lalata da ke. Ƙarshe sai ta je ake lalata da ita don a saki mijinta. Kaga fyaɗe ne. To irin haka su ma matan da suke zuwa a Yi lalata da su kamar fyaɗe ne a wajensu, tunda ba da san ransu ba, an yi garkuwa da wata buƙatar su ne. To wannan shine abin da ke faruwa a cikin masana'antar fina-finai da za mu bi gaba ɗaya masana'antun na kowace ƙasa, da wanda suka shahara da waɗanda ba su shahara ba, za mu samu mafi yawa a haka suke. To idan muka tattara wannan, muka haɗa hankalinmu waje guda, da wani sakamako za mu fita? Za mu fita da sakamako mafi kyawu, shine mai hikimar da ta sa malaman addini suka tashi haikan wajen haramta wannan harka. Kaga ai a da idan mun ce fim haramun ne, gani suke kamar ko ai san ba a so su ci abinci ne. Wasu ma sai kaji suna cewa a kawo musu aya ko hadisi. To shi addinin musulunci ba za ka taɓa fahimtar masalih da mafasid na addini da romanka ba sai ka koma wajen, wato a addinance da romanka ba sai ka koma wajen malamai. To kaga malamai sun hango irin waɗannan matsalolin da za su iya fitowa a fim, shi yasa suke ta faɗin haramun ne, haramun ne, kuma suna da dalilan da suka dogara da su a Qur'anin da sunna din. Amma kai da ba malami ba, me naka sai an kawo maka aya? In an kama wataƙila baka fahimce, baka san me take nufi ba. Ta iya yiwa za a iya kama abin ma da ba aya ba ne a fassara ma ba daidai ba, kuma baka sani ba. Amma kai biyayya ga malamai ahalin ilimi. Duk waɗannan malaman addinin gaba ɗaya sun haɗa kan cewa wannan abin ba mai kyau ba ne. Waɗanda suke zuwa su ba ku fatawa akan halaccin abin ba ƙaunar ku suke ba, ba ƙaunar ku suke ba, abin hannun ku suke so. Saboda haka muke ba da shawara ga shi sarkin waƙa da ire-irensu, da inda dama wannan harkar a canja ta. Allah ya riga ya azarta ku, to ya kyautu a ce kun canza sana'a, ko nemi wasu hanyoyi na samun kuɗi waɗanda ba wannan ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Ya Ubangiji, ka sa mu gama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.